Namiji za ki ga wani ya iya shan gindi, wani bai iya shan gindi ba. To idan wanda ya iya shan gindi ne, za ki ga daga saman gindinki ya fara sa harshensa yana wasa da shi. Za ki ji har ƙwaƙwalwarki kina Allah Allah gindin na a bakinsa ya sauko ƙasan gindinki ya taɓa cikin gindin. Zai ta wasa da saman ɗan abun saman gindin naki, yana wasa da shi da harshensa har ya zo ya gangaro ƙasa ya fara tsotson gindin, yana cusa harshensa a hankali a cikin gindin yana fitarwa, yana cusawa yana fitarwa. Idan zai sa hannu a gindin, ku tabbata hannun tsaftatacce ne. Sa hannu mara tsafta a gindi yana kawo infection. Amma idan kin tsaftace gindinki, shi ma ya wanke hannunsa ya tsaftace hannunsa. In ya sa a cikin gindinki ba matsala. Amma in dai hannun shi ba shi da tsafta, akwai matsala. To za ki ga idan kin tsaftace gindinki, za ki ga yanda namiji yake tsotson gindin ko a jikin shi yana cikin jin daɗi, yana mantawa ma gindi yake tsotsa. Amma matuƙar baki tsaftace gindin ba kika bari yana tsotsa ya fara jin irin ɗan ƙarni-ƙarnin nan, to nan da nan za ki ga ya cire bakinsa, ba zai ƙarasa shan gindin naki ba. Sannan kuma daga nan za ki fara kashe masa sha'awarsa. Namiji zai fara sha'awarsa za ta fara raguwa idan har yana jin wasu ɗan ƙarni-ƙarni a jikinki. Idan kika kasance mai tsafta kuma, a nan ne ke da shi gabaki ɗaya za ku ji daɗin cin gindi cikin kwanciyar hankali.